أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa yau Juma'a 24 ga watan Ramadan, wanda hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama yau 1447, wanda shine majalisinmu na 24 a cikin wannan wata mai albarka. Muna karanta wannan sura ta Ma'ida, wanda ya daidai da 13 ga watan March, hijirar miladiya 2026. Muna jiya mun tsaya a ƙarshen aya ta 80, 80 ne? A'a, aya ta 87 da 8 kai ko? Ma ga tanan, ga tanan. Wa kulu mimma razaqakum. Okay, mun tsaya a aya ta 87, za mu tashi yau aya ta 88 insha Allah. Da fatan Allah ya ba mu ikon karantawa daidai mu kuma fasara daidai. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان، فكفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة، فمن لم يجد فصيام 3 أيام، ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم، واحفظوا أيمانكم، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تشكرون.
Na'am, Allah subhanahu wata'ala ya ja hankalin muminai a nan dangane da rantsuwa. Mutane sukan yi rantsuwa da abin da yake da girma a gurinsu. Mutum yana rantsewa ne da abin da yake mai girma, mai daraja a gurinsa. To amma musulmi haramun ne ya yi rantsuwa da wani abu in ba da Allah ba. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa, "Man kana halifan falyahlif lillahi aw liyasmut." Duk wanda zai yi rantsuwa a cikin ku muminai, to lallai ya rantse da Allah. In ba zai rantse da Allah ba, to ya shiru, kada ya rantsuwar. Kenan idan mutum ya rantsuwa da wani abu wanda ba Allah ba, to ya zanto cewa nau'i ne na shirka da mutum ya yi, domin dogaro ne da abin da ake bautawa. Cewa ka dogara ga Allah da girmansa, ka rantse akan cewa abu kaza kaza ne, saboda Allah yana da girma a zuciyarka da kuma rayuwarka, shi yasa ka rantse da shi. To idan ka rantse da wani abu wanda ba Allah ba, to ka ajiye wani abu a gurin Allah kenan, ka ba wani abu haƙƙin Allah subhanahu wataala, wanda wannan kuma shirka ne. To mutane suna yin rantsuwa. Wani lokaci rantsuwar ta kasu nan ma nan misali Allah ya ce, "La yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum." Allah ba zai kama ku bil-laghwi da lagaw, wato lagaw shine yasasshiyar rantsuwa. Al-laghwu fil ayman, wato kai rantsuwa yasassa. A gurin malamai suna ganin cewa yasasshiyar rantsuwa iri biyu ce. A ma'anar farko, Aisha radiyallahu anha a ɗaya daga cikin ruwayoyinta ko ra'ayoyinta ɗaya daga ciki, da irin su Imamu Shafi'i da irin su Hamad Ibn Salama da irin su Mujahid, shi ma ɗaya daga cikin ra'ayoyinsa, da irin su Abu Qilabatul Jurmi, waɗannan malaman suna ganin cewa wato rantsuwa ta lagau ita ce rantsuwar da take gudana akan harshen mutum ba tare da niyya ba, wato ba tare da yayi niyyar ya rantsuwar ba, wato ana babu azama a gurin rantsuwar, kawai haka nan take zuwa, kamar ka ce eh wallahi, a'a wallahi, irin wannan rantsuwar. Kaga ai mutum bai kudure ta a ransa ba, kawai tana zuwa ne akan harshe saboda abin da aka saba na magana. To suna ganin wannan ita ce abin nan al-yamin lagaw, abin nan lagaw yamin. Amma wasu malaman irin su Imamu Malik da Ahmad ibn Hanbal a wata ruwayar shi ma, da kuma ita Aisha da a wata ruwayar daban, da irin su Makhul da sauransu, da Mujahid da shi ma a wata ruwayar tasa daban, suna ganin, da irin su Dawus al-Khurasani, duk suna ganin cewa abin da ake nufi da allagau a nan a wannan ayar shine mutum ya yi niyyar zai rantsuwar, amma shi a gurinsa abin da ya rantse da shi ne daidai, sai kuma ya waye gari ba daidai din ba ne. Suna ganin wannan shine allagau, abin nan a lagul yamin. To amma idan a wannan nabiyin ne, suna ganin babu kafara a kanta. Amma shi Imamu Shafi'i ya ce a in dai har kayi rantsuwar kuma kana ganin kamar cewa hakan ne, sai kuma ta waye gari abin Ahmad Kabir bin Hanbal kai, sai kuma ta waye gari ba haka bane, sai ce eh, wato ba wani abu akan ka, amma za ka yi kafara. Saboda haka sai take Aisha take cewa yayin da mutane suke cewa a yace take cewa nazalat hadhihi al-aya, wannan ayar ta sauka, la yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtum al-ayman, tace fi la wallahi wa bala wallah, yana na cikin Sahih Bukhari da Muslim, cewa wannan ayar ta sauka akan maganar mutane da sukan yi a cikin harshen sukan faɗa cewa a'a wallahi, eh wallahi. To akan wannan abin ta sauka, cewa Allah ba zai kama ku daga irin wannan wato allagau na abin nan na rantsuwa ba. Amma al'alama Muhammad al-Mukhtar Shinqiti a tafsirinsa na wannan ayar da kuma waccan ayar ta Bakara ta la yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum wallahu ghafurun halim, da ita dan a can ya fara wannan bayanin, yayi dogon bayani a karan farko a cikin Bakara, da ya zo nan kuma sai ya dan ƙara yin bayani, ya joni da wancan bayanin da ya a cikin Bakara, sai ya ce waɗannan maganganun da aka yi gaba ɗaya akan cewa wato rantsuwar da take gare akan harshen mutum saboda ya saba ya ce eh wallahi, a'a wallahi, cewa ba tare da niyya ba, ko kuma a ce ya yi niyyar amma kuma yana nufin wani abu sai kuma ya bayyana ba hakan ba ne, sai ce gaba ɗayan shi a gurinsa wannan dalilin yana da rauni a gurin cewa shi ne ma'anar lagau a wannan ayar. Sai ce domin allagau a luga a ta larabci shi ne duk alkalamu, duk wani zance alladhi la khaira fihi wala fa'idata fihi, shine lagau. Wato duk zancen da yake da kai in kai magana wanda ya garo akan harshen ka wanda ba wata fa'ida a gurin maganar, akan maganar, babu kuma alheri a maganar, to sunan wannan abin lagau. Ina ta mun gane. Wato idan kai magana, ka faɗi magana wadda take ba ta da wani amfani, ba ta da alheri kuma, sunanta lagau. Sai kawo hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wanda yake cikin Sahih Bukhari da Muslim, wanda annabi ce ranar Juma'a idan aka zauna a masallaci ana zaune, wal imamu yakhutubu, liman yana kan minbari yana huɗuba, faqala, mutum yace li akhihi, na kusa da shi, yace dan uwansa, ansit. Idan mutum yana magana kai sai zai ce baka ansit, kai shiru. Ko kuma ma a wata riwaya sai ce fa yaqul lahu mah aw sah, ka ce mah aw sah, ko kuma ka ce sah. Wato mah mimun ne da ha'un kawai, mimun da ha'un, ko kuma sah sadun ne da ha'un kawai, abin nan kwasan ne guda biyu, amma yana nufin kai shiru. Sai ce to duk wanda yayi wannan din faqad laga, wato yayi lagau, ko kuma faqad lagaita, kai lagau. Sai ce wa man laga, wanda yayi lagau a sallar Juma'a ko ya faɗi magana ran Juma'a har liban yana huɗu ba, fala jumu'ata lahu, ba shi da juma'a, ji Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Kaga kenan wato ka ce da mutum yi shiru, ko kuma ka ce mahaɗin ma, ka ce tsit, Wannan kamar ka ce da Hausa ka ce tsit ko kuma duk wannan magana ce a cikin lokacin da ake huɗuba. In kai wannan, to kai lagau. Saboda a gurin malamai suka ce yin wannan din ai ba a saka ba. Waye ce ka yi wa wani mutum magana a lokacin da ake huɗuba, tunda Annabi ya hana? Idan ka yi maganar ba ta da fa'ida ai, ko babu alheri a cikinta, tunda an ce idan ka yi ta baka da juma'a, to ina alheri a wannan maganar? Dan me za ka yi ta? Kenan idan mutum ya yi magana da ba ta da alheri, sunanta lagau. To idan ka yi rantsuwa, rantsuwar da ba wani alheri a kanta, ba kuma wani dalili a kanta, to sunanta rantsuwa ta lagau. To wannan karan farko da aka ce ta kasu kashe biyu, kashi biyu, kashi na farko ta kasu kashe biyu, kashi na biyu ma ta kasu kashe biyu. Kashin farko ita ce wadda mutum ya ce eh wallahi ko a'a wallahi nan, ko ce wallahi zan aikata, ko ya ce wallahi ba zan aikata ba. Misali a ce ka ce wallahi sai na mare shi, ba dai mun kaza ba, wallahi sai na mare shi, kaga ai rantsuwa kai. Ko kuma ya ce ka je ka tambaye shi dan me, ya ce wallahi ba zan tambaye shi ba, to sai kuma ya je tambaye shi. Ko kuma ya ce zai mare shi kuma sai bai mare shi ba, kuma ya rantse. To wannan sai suka ce wannan ita ce allagawun da Allah baya damuwa da ita. Wato dan ka ce wallahi sai na dake shi, amma kawai kayi ne kila saboda baka da babu azama a cikinta, don babu kulli, wato zuciyarka bata kulla akan cewa marin lallai sai kayi shi bala mahala, wato babu niyyar yin marin, kawai faɗa kai saboda bacin rai ko wani abu. To irin wannan babu kafara a kanta. Ina fata mun gane wannan. Ɗayar kuma wacce take taka su kashe biyun, ita ma ita ce wadda mutum zai ce wallahi ban aikata ba, alhali ya aikata. Ko ku ce wallahi ba ni ne ba, alhali kuma shi yayi. Ina fata mun gane. Ko kuma ya ce wallahi ban yi ba, a wallahi na yi kai, yawa wallahi ni na yi kaza, alhali ba shi yayi ba. Da wannan da waccan akwai bambanci? Akwai bambanci ko ba bambanci? Haba Hausawa, akwai bambanci mana. Wannan waccan fa ya ce wallahi zan bare shi, wallahi ba zan aikata ba. Wani ai yana nufin me? Abin da zai zo nan gaban da ya aiko, ai ba ai ba tukunna, ko ba gaba ne? Kace wallahi sai na bare shi, ko wallahi sai na dake shi, wallahi sai na bashi kuɗi, wallahi sai dai kaza, to kuma duk ba za ka yi ba. Ko kuma wallahi ba zan je gidan ba, wallahi ba zan ƙara masa magana ba, wallahi ba zan ƙara kallon sa ba, kuma da sai kai. Wannan wani abu ne wanda ke fil mustaqbal, wanda ko dawa baka ma mallake shi ba, dama baka mallake mustaqbal, dan ba wanda ya mallake future ɗinsa sai dan da abin ya zo tukunna. So yayin da lokacin ya zo kuma sai zan kuma hali sai ya gayyara cewa ba za ka iya wani abu ba dama asalan ba niyyar dama kwata kwata. So wannan daban da wanda kuma ya ce kai ne ka shiga gida ka je ka sace abu kaza, wallahi ba ni ba ne, kuma shi ne. Yanzu da wannan da wancan ɗaya ne? Kan ba ɗaya ba ne. Yau shi wannan ya tabbatar shi ne, amma sai ya rantsi akan ƙarya cewa ba shi ba ne. Ina fata mun gane. Ko kuma ya ce bai yi bai, a ce ai mun ga wani ya zo ya kawo, ya ce wallahi ni ne, wallahi ne na kawo wannan sadakar, ni ne na kawo wannan, saboda ya san mutumin da ya zo kawai bayarwa ya wuce, ba zai ya san mutum ba zai zo ya ce ai shi kai kaza, ya ce wallahi ni na kawo wannan abu. Ya san ƙarya yake yi, ba shi ya ba. So wato in ka kula za ka cewa wannan nabiyin akwai alamun dama kayi niyyar ka faɗa min daga dama ka rantsi akan ƙarya. Wannan ya niyya ya rantsi akan ƙarya, shi ya ce ba shi yayi ba, bayan kuma shi yayi, ko kuma ba shi wannan ba sai ce shi yayi kuma ya rantsi. To wannan akwai abin nan, akwai kafara. Shi sa Allah ya ce la yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi, Allah ba zai kama ku da yasasshiyar al-lagwi fi aymanikum, rantsuwa da kuke yin ta take gare akan harshen ku ba, walakin sai dai yu'akhidhukum, Allah zai kama ku ya muku hukunci bima aqattumul ayman, da abin da zuciyarku ta kudure niyyar sai ta yi wannan rantsuwar akan ƙarya. Kaga shi wannan akwai kudura, wato ka kudure cewa akwai ƙarya, za ka yi ƙarya kai, to sai zanto cewa wannan hukunci ya kama ka. Za mu ji rawayoyi na ƙira'ar Qur'ani, malaman Qur'ani suna karantawa wasu lokuta ku ce kamar nan ya ce bima aqattumul ayman, aqattumul, aqattum, wato qafun nan an yi mata shadda, ya zama aka ce aqattumul ayman. Wannan riwaya ce ta mafi yawan makarantan Qur'ani, mafi yawan su. Amma akwai da suke karanta da takfiful qaf, sai bima aqattumul ayman, wato ba tare da an yi wa qafun din shadda ba.
Ce la ya'khudhukum la bighayri walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman. Irin su abin nan Imam Hamza, abin nan Hamza al-Kufi, da shi da Imam al-Kisa'i da kuma Shu'ba daga riwayar da ya daga Asim, suna karantawa da aqadtumul ayman. Waɗannan malaman. Akwai mai karanta kuma da alif, zai ce walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman. Akwai alif a ce aqadtumul ayman. Wanda kuma Abu Amr da kuma abin nan su suke karantawa, wato da abin da Abu Amr al-Basri, a yake Abu Amir ko da shi da Ibn Zakwan, Ibn Amir da Ibn Zakwan, su suke karantawa da aqattumul ayman. So ko da zaka ji karatun wani lokaci wani ya karanta ya ce aqattum, duk abu ɗaya ne. Amma na da ya ce bima ɗin, wannan ma ɗin ba mausula ba ce. Wato wasu malamai suna karanta ta a matsayin kamar cewa ai ma ce al-mausula wadda take sadar da abin da yake ba da na gaba. Ba haka ba ne, wannan ma ɗin masdariya ce a nan gurin. So Allah yana kama ka ne da dukkanin abin da ka kudire niyya, ya zama a zuciyarka ka kudire cewa za ka yi wannan rantsuwar. To amma idan mutum ya hada da rantsuwa a gida, sai ya ce zan je na kwato abu kaza, in ji shi zai je ya kwato abu kaza, bari canza lafazin kar samu matsala. Ya ce zai je ya kwato abu kaza, idan bai kwato ba, ya ce matarsa ta saku. Wasu akwai mahaukata masu irin wannan abin ko? Ko ba ka ba? Akwai mahaukata masu irin wannan shirman. Ya zamo abu ne kuke yi na tattaunawa da mutane, saboda tsabar rashin tunani irin na mutanenmu, sai ka ce idan abu kaza bai yi ba matarka ta saku. Ina ruwan matarka da abin da kake yi? Ina ruwan aurenka da abin da kake yi a waje? Don me za ka alakanta wani abu da za ka yi ka alakanta shi da aurenka? Shi sa aka hana rantsa-rantsan saki. Annabi sallama ya hana mutum ya riga rantsuwa akan saki. Kuma haramun ne mutum ya yi wasa da irin wannan matsalar, domin aure kashin bayan addinin musulunci ne. Duk wanda yake wasa da irin waɗannan abin da aure, to yana wasa ne da sunnan annabi mai ƙarfi. Don manzon sallama yana cewa aure sunnarsa ne, ya ce wanda ya watsar da sunnarsa, ya ce ba shi ba shi. An nikahu sunnati wa man raghiba an sunnati falaysa minni, haka ya ce. So sai mutum ya faɗi wannan maganar, yaya? Sai wasu malamai suka ce in da ya faɗi wannan, to matarsa ta haramta ya kusance ta har sai ya aikata wani abin da shi zai aikata din. In ji wasu malaman. Ta zanto haramun a gurinsa sai ya aikata wani abin da ya ce in bai yi kaza matarsa ta saku, to sai ya yi wannan abin tukunna kafin ta zanto cewa ta halasta kuma gare shi a daidai lokacin. Amma Imam Shafi ya ce a dan me za a ce ta saku? Ai dama asalan, ai dan me za a ce sai ya, a dama asalan ai matarsa ce. So babu wani tsari da zai zo ya zama ya tashe ta daga matsayin matarsa sai idan dalilin mai ƙarfi ne. Wannan kuma shirme yayi. Saboda haka matar bata saku ba, sai dai yana da kafara a kansa. Mun gane wannan shi ma? Ni dai na gane, wallahi na gane, na ga kun shiru. So yin wannan rantsuwar irin wannan haramun ne, idan ka yi ta sai ka yi kafara. Amma yaya kafara take, za ta zo a gaba. To sau da yawa rantsuwa tana zuwa wa mutane kala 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 kala. Sai manzo Allah ya ce man halafa ala yaminin, man halafa ala yaminin thumma ra'a khairan minha, duk wanda ya rantsuwa akan wani abu, ya rantse cewa ba zai yi kaza ba, sai kuma ya ga abin da ya fi alheri shine ya aikata wani abin da ya ce ba zai yi din ba, sai ce falyati alladhi huwa khair, lallai ya tafi ya je ya aikata wannan alherin, wal yukaffir an yaminihi, kuma ya je ya kafara ta rantsuwarsa.
Idan mutum ya rantsuwa zai aikata alheri ya aikata.
In ya ce ya rantsa cewa ba zai aikata, wato zai ya rantsa zai aikata alheri sai kuma bai yi ba?
Ya yi rantsuwa zai ba da abu kaza. Zan taimaki wani ko zan bi wani wani abu kuma na ƙi shi kuma.
Ya yi rantsuwa zai yi sai kuma ya ƙi. Ya rantsa da Allah cewa zai yi sai kuma ya ƙi, akwai kafara a kanta. Wato ka gane wani abu, akwai abin da ke zuwa akan harshen kafa wur. Misali kamar ana hira ana ce kai wallahi ba zan kaza ba, aini wannan rantsuwar kawai kai ta dai ba wani niyya.
A'a, ba irin wannan.
Yawwa, amma wannan abu kace zaka ɗauka ka bayar, ko ka san akwai wato niyya, akwai kullu niyya a nan gurin. Wato ana caje mutum da imaninsa ne a nan gurin. Ai aya tana so ta caje ka da imaninka ne, cewa imaninka ake so ya caje ka. In dai kana da imani da Allah, Yayin da ka kulla a zuciyarka cewa za ka yi abu na alheri kuma ka rantse za ka yi, to ka yi wannan abu. Shi sa a wannan hadisi manzo Allah ya ce duk wanda ya rantse akan aikata wani abu sai ya ga yin sabaninsa shine alherin, to yayi wannan alherin. So idan a nan gurin da ka rantse cewa ba za ka bayar ba, menene yafi alheri? Shine ka bayar din. To sai ka bayar, shikenan ka huta, dan ba ma komai akan ka.
A rantsuwa akan zan ba da sai na hana.
Za ka ba da sai ka hana, sai ka bayar. Shine sai ka bayar ne tunda ka rantse. Inda misali ka ce a kawai zan ba da abu, ba wata rantsuwa a kai, to wannan ya danganta. In Allah sa abin ya fita daga hannunka ya je hannunsa, shikenan ka bashi. Amma in har baka bashi ba, to shi bashi da ikon da zai zo ya ce ai ka min alƙawari zaka ban kaza baka ban ba. Bashi da wannan ikon, domin ba nasa ba ne. Yawa, la tatimmul hibatu illa bil hiyaza. Kyauta ba ta tabbata sai in ya karɓa, shi kuma ya bayar. Kana ba shi abu a hannunsa, ka ɗauki mota ka ce wani ga makullin mota na baka. A jama'a suka a wani Allah saka alheri, ya fita zai shiga mota, sai ka ce a kai yo ai ba na motar da ke zan bayar, ai wata tsohuwa ce a gida. Shi kuma ya kunna mota, aka kira shi a waya, ai ka dawo waya ba na mota bace, zai dawo? Kawai ta yi ka kawai ya fasa saboda ba ita yake so ya bayar ba, kuma yanzu ya fasa kuma. A tun da ya riga ya karɓa, to ai an gama. Mai warware wannan abin sai an je guna alƙali, sai an je guna alƙali, alƙalin ma mai tsoron Allah. Ya ce kai ya aka yi? Ya ce mota na ce zan bashi. To sai aka ya da ya zo sai na ɗauki mukulli a gaban jama'a na bashi. Jama'a sun shaida, iya sun shaida, ya karɓi mukullin, ya karɓa, ya tuka motar, ya shiga motar, har ma ya kama hanya. Muka kira shi aka ce to ai mota ta fita daga hannunka. Ka gane ko? Aha, sai dai watakila ko dai kan da ƙarin muku wani abu ko daban, kada samu matsala. Bakace na nan shi ma bakace da mai shi bakace, kana ji Allah ne cewa Allah na alƙawari zan yi kaza in kai min kaza, sai kai bakace ga Allah ne. Eh, shine nazar, cewa in Allah ya baka. Mafi yawa zaka samari su suke irin wannan abu saboda in suna neman aure kan yayi zafi, ya ga akwai hari a nan, akwai hari a can, kuma kwakwalwar ne tana neman a samu matsala, kuma ubanta yana nan yana cewa to kai har yanzu ka fito ba. In yau zai gani shi ma sai yana salamu alaikum yawa, bai san kuma shine a gurin ba, amma ana dan jan aji ne saboda ya zama ya nutsu. Sai je ta addu'i ta salloli, sai ce ya Allah, wallahi in ka ban yare ne sai ne maka azumi 30. Ya manta cewa azumi 30 abu ne mai wahala in ba a cikin ba azumi ba ne na kowa da kowa. To da an bashi ita kuma sai kuma a zo ana kiran malam, malam ya za a yi da Allah, ni fa na yi nazar kuma na ga abin yana da yawa fa to sai ka yi shi nazar, sai ka yi shi. In ka Allah alƙawari sai ka cika shi. Eh, ko shi sa ake so ka yi nazar ɗin da zaka iya. Ya Allah, zan yi sallah raka'a 10 dan ta godiya. Ya Allah, zan ba da abu kaza, zan ba da abu kaza, ko zan yi abu kaza. Ka ba da gurgurdan abin da zaka iya yi. Sai Maliku ya ce ko da ba a baka ba ka yi. Eh, ko da baka ba ka yi. So wannan sai yayi. Akwai abubuwa, wato akwai abubuwa da yawa akan mas'ala ta rantsuwan nan, akwai abubuwa da yawa.
Malam, idan bai ba, what is the consequence?
Kwasa kwasa din Gata tana zuwa, tana zuwa.
Eh, na rashin yin.
Ai akwai daga cikin rantsuwa, ga sanan yanzu ya za ta faɗo cikin irin wannan matsalar. Daga cikin rantsuwa akwai abin da mutum zai rantse da shi, ya san kwata-kwata abin ba haka ba ne, kwata-kwata ba haka ba ne. Ko dukiyar wani mutum ce aka karɓa, ya zama su suka ƙwace saboda sun fi shi hannu ko sun fi shi idanu ko sun fi shi matsayi, suka je aka zuba a kotu, kuma ya rantse da girman Allah cewa wannan abin nasa ne ba na wancan ba ne, kuma bayan ba nasa ba ne, fin ƙarfin sa yayi. To wannan rantsuwar ba ta da kafara, ba ɗaya take da ta farko ba. Ta farko Allah cewa Allah ba zai kama ku da laifin kun yi rantsuwa ba in kun yi rantsuwa ta wallahi kaza ba zan ba, wallahi na yi, wallahi kaza, wannan ba zai kama ku ba. Amma zai kama ku akan abin da zuciyarku ta ƙudurin niyya ne. To ƙarƙashin wannan sai ta ƙara rabuwa gida biyu. Ita wannan ta farko ita ce rantsuwa wadda take mu'akkada, ka ƙulla ta a ranka za ka yi, sai kuma ka zo ka saba. To ita kuma wannan ta bin ita ce ka ƙulla a nan ka ce za ka yi zalunci ko za ka danne haƙƙin wani. To wannan rantsuwar sunanta yaminul gamus. Gamus sumiyat gamusan, in ji malamai suka ce an sa mata suna yaminul gamus li'annaha taghmisu sahibuha Fil ithmi thumma fin nari. Tana wato idan ka ce ga masa shine ka ɗauki abu ka danna shi a cikin abu, kamar ka ɗauki wani abu ka sa shi a cikin ruwa ka danna. Sai ce to ita rantsuwar tana sa mutum a cikin saban Allah, ta danna shi, sannan kuma daga nan sai kuma ya wuce ya ƙara samun promotion, ta kuma danna shi a cikin wuta. Haka take, shi za ka samu suna ga Musa. Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa al-kaba'ir, hadisi nan a cikin Sahih Muslim, Sahih Muslim ko Bukhari, Sahih Bukhari. Al-kaba'ir, abin da yake kabira, wato abu babba wanda Allah zai azaba a kansa, sai ce ashirku billah, shirka da Allah, wa uququl walidain, da kuma wulaƙanta ko cin zarafin iyaye, wa qatlun nafsi, da kuma kashe rai. Sai ce wal yaminul ghamus, da rantsuwa ta gamus, ta ƙarya, ka rantse akan ƙarya bisa zalunci. To idan kai wannan, kayan karwa kanka tikitin shiga wuta daga lokacin, kayan ka da kuɗinka bisa raɗin kanka, sai da ka zaɓi ma tiket ɗin, ka zaɓi kala na tiket ɗin, ko blue ko green ko red, ka zaɓa ka yanka kanka, ka sa aljihu, ka ce mu fa jama'a mun ɗauki tikitin wuta, mun kama hanya, sai abin da hali. To rantsuwa tana da matsaloli da yawa. Ita wannan ba ta da kafara. In aka ce ba ta da kafara, ba Allah ya yi ba ne, a'a, ba kuma Allah ya kare kai ba ne, a'a, saboda ita girmanta kafara ba ta maganinta. Wato dan kai kafara Allah ba zai karɓa ba, saboda ta fi ƙarfin kai, wato ka wanke, wato kai wani abu a wanke maka ita da kafara. Sai malamai suka ce to me za a yi kenan? Suka ce sai mutum kurin ya koma ya ta istighfari ɗaya kenan. Na biyu kuma ya ɗauko wannan zaluncin da ya maida ma wanda ya zalunta ɗin. To da haka ne Allah idan in ya so sai masa rahama ya gafarta masa. Mun gane kuwa? Mun gane kuwa? Yawwa, inda idan yana da muhimmanci wannan mu gane shi, saboda rayuwar ta yau kusan duk mun gina akan wannan abubuwa din yanzu. Mutum ya rantse akan abin da ba haka ba ne, ko ya rantse akan abin da yake so ya samu. Idan kai haƙuri, abin da ba naka ba kai haƙuri, ka bar wa mai shi. Baka buƙatar ma ka yi rigima akan naka ne, ballantana ma ka zo ka yi rigima kuma ka ƙara da rantsuwa akai kuma ka san ƙarya ne. Dan kawai ka kwashi wannan abin. Mafi yawa ana yi a gurin akan filaye, akan gidaje, akan motoci, ko akan wani ko gurin aiki, duk ana yin wannan abubuwa nan. Kada ka yi, baka da buƙatarsa wallahi, wallahi baka da buƙatarsa. Domin a daidai lokacin da kake wannan rantsuwar, na tabbatar za ka ga cewa baka rasa komai ba, Allah akwai abin da ya baka. Kai haƙuri, ka zama contented da wani abu da Allah ya baka, ka roƙi Allah ya buɗe maka wata hanyar kuma a samu wani abin daban. Amma duk abin da ba naka ba ne, kada ka yi rigimar da har sai ka yi rantsuwa a kai. Wannan rantsuwar za ta danna ka a cikin wuta wadda ba za ka fito ba sai abin da hali ya kuma, sai lokacin da Allah ya kaddara. Allah ya kiyaye. To sai ce idan mutum ya irin wacce rantsuwar ta biyan kenan, ba ta ukun ba. Dama ta farko an ce an yafe ko? Yawwa, ta farko an yafe, kai wallahi ba haka ba ne, kai wallahi kaza, kawai yana faɗuwa akan harshen mutane, wannan ba matsala. Amma kai rantsuwar da ka kulla niyya amma kuma abin da baka yi ba, to wannan sai na Abubakar wata rana, sai na Abubakar wata rana, bari fasara ayar tukuna, Allah saka kan na manta, na manta ka tuna mani. Allah ce fa kafaratuhu, kafarar wannan rantsuwar idan kai shine it'amu asharati masakina ko miskina, ka ciyar da miskinai 10. Su waye miskinai? Miskin, mutumin da yake miskini, da miskini da fakiri waye ne yafi waye wani talauci a cikin su? Miskin ya fakiri talauci ko fakiri?
Ai Allah ya ce wa amma safinatu fa kanat li masakin. Su suna ma da jirgin ruwa.
Ah, kaji iktifasi da ya kawo. Ya ce Allah ya ce wa an masa fiye da fakari lima saki ne kenan, su suna ma da wani abu da za su dogara gare shi, suna da jirgin ruwa. Shigo fakiri fa, shi ba abin da aka ce a Qur'ani akan sa ko?
Buƙatar shi kawai yake a
Lil fuqara alladhina usiru fi sabilillahi yas'aluna darban fil ardi tahsabuhum jahil aghniya. Kware kuwa, gaskiyar ka haka ne, haka ne. To fakiri shi ne ƙasa. Fakiri ba ma shi da abin da zai ci yanzu, yanzu ba abin da zai ci ba babu. Shi ko miskini kile na kile na da abin da zai ci yanzu, na an jima ne babu, amma mai bi zai zo. Fasara shehi kenan, kuma na yarda da ita. To ka samu fakirai da miskinai, wa'annan mutanen ka ciyar da su abinci.
A dafa abinci a ba su su 10. To kayi kafara wacce rantsuwar da kai cewa wallahi ba zan kaza ba, kuma kayi niyyar ba za ka yi din ba, sai kuma ka zo ka yi, ko kuma wallahi zan yi, kuma kayi niyyar zan yi, za ka yi din, sai ko ba kai ba, sai ba kai ba, to sai kai kafara. Mun gane? It'amu asharati masakina min awsati ma tut'imuna ahlikum, daga matsakaicin abin da kuke ciyar da iyalinku. Me matsakaicin abin da muke ciyarwa yanzu? Shinkafa ko? Ko basmati? Shinkafa ma ai kala kala ce. Akwai yar kura, akwai yar ina ne, akwai yar abin nan, akwai yar menene, ga sunan dai. To a dai samu shinkafa dai mai hankali, ba mara hankalin shinkafa ba. A samu mai hankali, sai a dafa, sai a bayar. Kar ka ɗauki shinkafa mai tsakuwa, mai ƙasa da waye, wannan kai ma ka san kai ma ba za ka iya cin ta ba. So ka ba da abin da za ka iya ci. Mafi wato matsakaicin abin da ake ci a gari sai a bayar. Au ko kuma kiswatuhum, ka sayo musu tufafi. Dama za a yi sallah yanzu, ka je ka sai tufafi na mutum 10 ka ɗinka musu. Kar ka ɗinka musu wanda da an sa yanzu nan jibi ya yage. A ka sa musu ko da kofin bai yana da tsada ko? Kofin akwai tsada. A dai sai yadi dai mai ɗan ƙwari dai ko ya yake, ko da 3,000 ne yadi ɗaya a saya musu da mutum 10 a ɗinka musu, 4,000 ko 5,000 a ɗinka musu. In kuma ka sai da 10,000 10,000 to yayi, ka kyauta, ka kyauta. Au ko kuma tahriru raqaba, ka yanta wuyaye. Mun zai ba ma wuyaye yanzu babu, ba bayi yanzu. Wanda zaka ce zaka yanta wani bawa. Wata rana sai na Abubakar yayi baki, na dawo. Yayi baki sai ya ce a ba su abinci yana zuwa. Sai tafi gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan magariba ko bayan isha'i. Ya tafi sai ya zanto matar sai ta kawo abinci. Su kuma suka ce mu jira shi ya dawo. Suka yi ta jira, suka yi ta jira. Sai ɗansa Abdurrahman sai ya shigo. Suka gaisa ce, ya ba ku ci abinci ba? Suka ce ai muna jira Babakar. Ya ce don Allah ku ci. Suka ce a ai ba za mu ci ba sai ya zo. Shi kuma ya daɗe a gurin Annabi sallama, can dare ya yi sosai sai ya shigo. Yana shigowa da su wasu a wata rawa ma sun fara ɗan gyangyaɗi, wani ya ci yana ba saboda sun gaji, ya tashe su, yaya an ba ku abinci ba za ku ci ba? Suka ce ai ba za mu ci ba sai ka ce. Ce wallahi ba zan ci ba sai kun ci. Ba zan ci ba, wannan abincin dama naku ne. Sai ran sai ya ɓace, ce wallahi ba zan ci ba sai kun ci. Sai ya shiga gida, sai ce ina Abdurrahman, Abdurrahman. Da ya ji shi kuma san babansa faɗa zai masa, ya gudu ya ɓuya. Kana ina? Yana ina, sai ga masa wata bakar magana. Fito mutumin banza, mutumin wofi, na yi baki amma ka san na yi baki ba za ka zo ka ba su abinci ba saboda kai kaza kaza ne kaza kaza. Sai ce na ba su, ca suke ba za su ci ba sai ka zo. Sai ce to wallahi ba zan ci ba ni ma sai sun ci. Sai suka ce masa to mu dai ka'idan mu ce ba za mu ci abincin nan ba sai da kai, wallahi ba za mu ci ba sai ka ci. To ya za a kiran yanzu? Sai ya rantse, sai rantse. A cikin su waye kamata ya yi ƙasa? Kai ne kai baki bawan Allah, ko kai baki manyan baki sun zo, yau baki duk bakon da kai ma ai babban mutum ne dama a gurin ka ai. Kai baki sun zo gurin ka, sai aka ba su abinci, ka fita ka dawo, sai ranka ya ɓaci gaba su ci ba, kai ɗanka kana masa faɗa, sai zo ce baba ai na ce sai su ce ba za su ci ba sai ka ci. Yace wallahi ba zan ci ba sai su ce, suka ce wallahi ba za mu ci ba sai ka ci, za mu ci abinci baka nan. To ya za ka yi? Ni fa wallahi abin yana ta masu namba Abuja Kwali 922 NB Toyota FT Cruiser ko Cruiser Kwali, wai ka rufe wani mutum ko za a dan taimaka a dan janye masa kaɗan, 922 NB. So abin da Abubakar ya sai tsaya ya ga cewa to in ya biya mutanen nan ba zai samu ladan abin da zai ba su na abinci su ci ba. Idan kuma ransu ya ɓaci ma suna iya cewa sun fasa ma zama a gurinsa, so ladan da samu na su kwana a gidansa ba zai samu ba. Sai kuma ga shi rantsuwa, sai ce bari na karya rantsuwa ta. Sai zauna ya ce to ku zo bismillahi, sai ce bismillahi wanke hannun, sai zauna sai fara ci. Suka ce to bismillah, su ba suka ci. Gari ya waye sai fara, sai ɗauki azumi, sai azumin kwana 3 saboda wannan ayar. Mun gane? Faman lam yajid, wanda bai samu abin da zai ciyar ba, bai samu abin da zai tufasar ba, bai samu baiwa ya yanta ba, fasiyamu thalathati ayyam, yayi azumin kwana 3. To sai yayi wannan.
Kenan idan muka yi rantsuwa, mu ringa rubuta a takarda bayan Allah. Kullum muka yi rantsuwa, mu ɗauki takarda mu ce, eh, da safe na rantsi a office lokaci kaza ɗaya, na rantsi kuma da zan fito biyu, na rantsi da je gun darakta uku, na rantsi za mu je masallaci huɗu, na rantsi a cikin mota biyar, na rantsi da zo kasuwa shida, na rantsi da zo a ƙofar gida zan shiga gida bakwai, a gida ba da zo ba ta magana na rantsi takwas. To iya rantsuwa ta kenan guda takwas. Ka fara nawa kenan? 3 times 8. Kaga ai ba yawa ko? Azumi dai 3 times 8 ba yawa, ko kuma 10 times 8 idan zaka ce da miskinai, kaga 80, shi ma dai ba dan yawa sosai ai. Wato abin da idan muna irin wannan muna cikin kanmu, za mu ringa rage wannan abubuwa din. Wannan abubuwa suna da nauyi ƙwarai a kanmu, suna da nauyi. Idan kana yi wa kanka hukunci, to zaka rage su. Allah ya taimake mu, ya raba mu da wato da yin rantsuwa ta ƙarya da kuma rantsuwa take ba daidai ba. Na'am.
Idan mutum ya biya, ya kafara na rantsuwa, so alƙawarin da ya ɗauka ya sauka kenan wanda kai ne wanda ka samu?
Eh, ai ita kafara tana wanke abin da kai ai.
Ko da shi wancan da ya sa kai mai alƙawari, ka wanke wannan har alƙawarin da
A'a, ai karyawar da kai din ita ce ita ka wanke, amma bayarwa sai ka bayar. Shi ne ya fi alherin. Shi za ka ce da kai in ka ga, in ka tuna abin da ya fi alheri sai ka yi shi. Ka gane? Wato ka tuna menene alheri, wannan alherin za ka yi, sai kuma ka zo ka yi kafara. Ka fahimta? Haka yake. To sai ce faman aha, ya ce zalika kafaratu aymanikum, wannan shine kafarar rantsuwar ku idza halaftum, in kun rantsi. Sadaka wahfazu aymanakum, ku ringa kiyaye rantsuwa, ake kiyayewa. To ina kuma ga wanda ya yi rantsi da ubansa, ko ya rantsi da aradu, ko ya rantsi da kwaran kwatsa, ko tarnatsa? Adi muna yi aradi kaza, aratta kandi kaza, a ko to gara ma an kace alquran, alquran me yake nufi? Alqur'ani ko? To ka rantsi da alqur'ani, alqur'ani ko me? Magana Allah ce. So in ka rantsi, ka rantsi da Allah kenan. So rantsuwa da qur'ani da rantsuwa da Allah ne kai tsaye. To amma kada mutum yayi rantsuwa, idan kai rantsuwa da wani abu kace aratta kanni matarka kaza kaza kaza, ko kace ka sake ta, wannan sakin, wannan rantsuwa da kai ta banza ce. Saboda ba a rantsiya da wani abu. Ai kai musulmi ne. An ce man kana halifan falyahlif lillah. Duk wanda yake zai yi rantsuwa musulmi ne, ya rantsi da Allah. To ka rantsi da wani abu wanda ba Allah ba, rantsuwa bace kenan, shirme kai. Saboda wannan abu bai faru wato bai afku ba, in ma baka yi din ba, sai dai kana da hukunci kuma wanda Allah ne ya sanya me zai maka. Sai ce kazalika, haka nan ne, yubayyin lahu lakum ayati, Allah ya yake muku bayanin ayoyinsa, la'allakum tashkurun, ko cewa za ku gode masa akan ni'imomin da ya muku, da kuma yake daga muku kafa in kun yi wani abu, yake barin ku. Wani lokaci ya ce ya yafe muku abu kaza, gashi ana ya ce ba zai kama mu da rantsuwar da ta gangaro akan harshen mu ba, amma zai kama mu akan abin da zuciyar mu ta kudure na niyyar yin rantsuwar. To Allah mun gode maka. Mu je aya ɗaya, ina jin sai mu.
يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون؟ وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول واحذروا، فإن توليتم فاعلموا أنما على رسولنا البلاغ المبين.
To sai Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, innamal khamru, lallai giya, wal maisiru, da caca, wal ansabu, da gumaka, Wal azlamu, da kyauro ko kibau da ake yi na neman sa'a, neman nasara, gaba ɗaya waɗannan rijisun min amali shaitan, wato ƙazanta ce daga cikin ayyukan shaitan. Fajtanibuhu la'allakum tuflihun, ku ƙaurace ma waɗannan abubuwa ɗin, tabbas za ku zanto masu rabauta, za ku kai gaci, wato Allah zai ba ku aljanna. Ita giya kaga annan cewa aka yi aka ƙaurace musu a lokacin da wannan suna cikin ayoyin da suka fara magana akan giya kafin a haramta ta, domin a wancan lokacin mutane suna shan giya saboda an saba da ita, ana gani ma wato ya takhiduna ha khallan, sun ɗauke ta kamar wani dan farau farau haka wanda kowa ya saba da shi. In ka ci abinci sai ka dan watsa ta dan ta dan danne abincin. Haka suke a da. To amma daga baya sai zanto ana hana giyar, ana hana giyar, ana hana giyar. Allah nan ya ce fajtanibuhu, ƙarshe aka ce gaba ɗaya ku rabu da ita, la'allakum tuflihun, ko kwa samu rabo. Inna ma yuridu shaytanu, kadai shaytan abin da yake nufi shine an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha, ya afkar da gaba tsakaninku, ya afkar da kiyayya tsakaninku, fil khamri, a wajen shan giya, wal maisir, da kuma caca. Inda za a sha giya sai an yi rikici. Duk inda ka je club ko bakin club ka gani, za ka ji ƙarar kwalabe ko kuma an fito waje ana gabzuwa. Haka take, za ta fito kana tangal-tangal da ka samu kai ka zagi babansa. In yi haƙuri ya ƙyale ka, in ya san ba ku shirye kai. In kuma ya ga zai wannan zai dawo ya ce zai ya faɗa da kai, kuma ai ta rigima, ai ta yi. Ko mutum ya sha giya ya yi drunk driving, ya sha giya kuma ya bugu, ko ya zo yana tuƙe, je ya dake wannan, ya dake wannan, a fito ana ta doke doke ne. Giya tana da wannan matsalar. Ko kuma mutum ya sha giya kawai zai samu wani mutum salin alin lafiya kalau ya tsura masa ashar. Tana da wannan ita ma, duk tana sa mutum wannan shegantaka. Haka caca, za a zo a yi caca a fara lami lafiya, amma ba za a tashi lafiya kalau ba, sai an yi doke-doke, saboda ka sace masa, ka cace masa kuɗi, an yi caca ta ka zare masa yan abin da ya aje da yake so ya samu riba bai samu ba a gurin, da kuma gaba. So wannan aiki ne na shaidan yake sawa tsakanin mutane. Sai Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa kuma waya suddakum, yana so ya toshe ku an zikirillah wa an sala, ya zato cewa ba za ku yi zikirin Allah ba, ba kuma za ku yi sallah ba. Ko what ita ma sai an daɗe, ko karta reza wannan da ake yin ta nan, duk sai ana yin ta kai ana buga, har daga hannu ake a daki abun nan pam, saboda in wato in reza ta yi reza kenan. Ka ga malam manya dattawa, mutum ya cire hula shekara 73 da biyar, ya cire hula da bari gayi kamar yau juma'a nan, su cire a haɗu a guri kaza, a sa irin abin zaman nan, dan kushin nan na kujera, a ɗauko a sa a tsakiya, a raba kati. Can zaka ana ai kake da bam, ai kake da bam, ai dariya, ihu, an kira sallar la'asar, ba za su ji ba. Mutum ya kai shekara 70 fa, amma wannan abar ita ce abar da yake jin daɗin yinta, har magariba ake kaiwa, har isha'i. Sai a ce a za a yi sallah, to yanzu muna ina? A mu gaba wannan tukunna, a kai ƙarshen wannan, dan ni zan ci, a kai ƙarshe. Sai an kai ihu ya ya, sai a ja Allah, ko sai a zo. Wannan masu imani ne, an gama sallah ko ida sai zo sallar da gaggawa, ana gama sai a zo a sake, kafin a gama zikirin nan fa ina an sake lalata. Ta hana ka yin zikiri. Yanzu yau juma'a, yau juma'a ina mamakin mutanen da suke yin karta ranar juma'a bayan la'asar. Wallahi ina mamakin wannan mutanen. Ko da yake ta yi ba sani ba, ta yi ba sani ba, amma wallahi mutum ya yi asarar lokacin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ranar juma'a akwai wata sa'a idan mutum ya dace yana roƙon Allah, babu wata kalma da zai ambata face Allah ya bashi ita. In na roƙo ne, in na ƙoƙarin ya aje masa dai, wato ya kare shi, ba wata kalma da zai faɗa face Allah ya kare shi. Sahabbai suka ce wani lokaci ne wannan? Ake ta lalube, malamai ma suna ta lalube, wani ma wasu malamai kai sun ce ai tsakanin huɗuba da huɗuba ne. Yasa za ga wasu in an yi huɗuba ta ɗaya, kafin a yi ta biyu za ga ana ta da lamina ta ce inna alhamdulillah, sai kuma ai haka. Za ga ana wannan abin. So suna ƙoƙarin lalubo wannan, suna ganin kowanne lokacin ne, in ji wasu malaman. Wasu ka ce ba wannan ba ne, wasu ka ce ai bayan idan shuruk ya fito ne, bayan rana ta fito, a lokacin da ya wannan dan lokacin ne ake abin nan. Wasu ka ce ba wannan ba ne. Sai suka ce idan kun duba za ku ga cewa a tarihi sahabbai suna cewa manzon Allah sallama bayan la'asar yana zama ya zikiri, Ya tamtimu, wato bakinsa yana ta tamtubi, yana ta motsawa haka, baya yin magana, baya shiga sha'anin wasu abubuwa, shiru yake, ba shi da aiki banda wannan abin, bakinsa yana ta yi haka har rana ta sunkuya. Suka ce ta wannan lokacin ne. Shi sa idan la'asar ta yi, inda zaka je Madina a yanzu, a ce yanzu ka yi tunani ka koma zamanin Annabi, ka je ka samu kanka a Madina, ka same su a can da sahabbai a daidai wani lokacin, kowa za ka shi ya samu guri ya zauna, ba da ba abin da yake banda zikiri. Yana zikiri, yana gaya wa Allah wasu abubuwa, yana zikiri, yana faɗa wa Allah wasu abubuwa, yana roƙon Allah ya basa wasu abubuwa, kuma Allah yi yake yi, yana yi. To amma a ce ka zo ka zuba karta a makalla, ka zuba karta kai ta yi har lokaci ya ƙure, haba haba, ai komai da lokacin sama. Ina karta ma ai ba ta manya bace, karta ai ta mace mu yara. Amma akram kallah, karta ta yara ce, ba ta manya bace gaskiya. Ya kamata dattijai su daina karta nan don Allah, su yi haƙuri, Allah ya fi musu, ya fi mana mu ma. Amma a daina yin ta, ba ta da wani amfani wallahi, ba ta lokaci ce. Ina nake nema ne? Wace aya ce? Oh, aha, inna ma rushan ko wai suddaku an zikrillah, wato yana tare mutane daga barin yin ambatan Allah, kuma wa an sala, gabarin yin sallah. Sai Allah ya ce fa hal antum muntahun, wai ba za ku bari ba, ba za ku rabu da wannan abun ba ne? Anas bin Malik ya ce, hadisi nan yana cikin Sahih Bukhari, ce na kasance ina raba wa mutane giya a gidan Abu Talha. Wato idan an dafa giya, saboda gidan mai kuɗi ne, kuma Abu Talha mutum ne mai jama'a da yawa, so shi ne ke raba giya. Ya ce wannan ayar tana sauka, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karanta ta, ya ce sai Abu Talha ya zo ya sami mu a gida, ya ga jama'a sun zauna, zan fara raba giya, sai ya ce a aya ta sauka, tafi waje ka tuntsirar da tulunan giyar. Ya ce muka fita waje muna ta zubar da giyar, ya ce sai ga giyar tana kwarara akan hanyar, akan kwararo da cikin Madina, tana abin nan, suna cewa intahaina ya Allah, intahaina ya Allah, mun bari, mun bari, ba za mu yi ba, za mu yi, mun bari. Kaji imani malam, masu imani, abin da suka saba kaka da kakanni, amma Allah na cewa ku bari, suka ce mun bari, ba su ƙara ko ba kanta ba. Sahabbai ke da radiyallahu anhu ajma'in. To sai Allah ya ce wa ati'ullaha, kuma ku yi wa Allah da'a, wa ati'ur rasula, ku yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da'a, wahdaru, wahdaru, ku ba a hankali, wato ku kiyaye kanku, ku yi, wato yanzu cewa ku yi hatara, ku yi hatara, ku bi duniya a sannu. Fa in tawallaitu, in kuka juya baya, kuka ce a mu sai mun more, za mu yi caca, za mu yi karta, za mu yi shagiya, za mu sha shisha, za mu sha sigari, za mu sha wiwi, za mu sha gam solution, za mu sha cocaine, za mu sha kashin bera, za mu sha bula, za mu sha toka, za mu sha ko za mu je mu sansani ban ɗaki, kashin abin nan, kashin mutane, kashin mutum, pit toilet. A wai an ce wai akwai wani turiri da ke fitowa, wai shi ma ashe wai ana buguwa da shi. Kai, da dan maye ma mahaukaci. Masai fa pit zai je ya rufe fuskar pit ɗin da fuskar sai ya datse ta, ya dinga yana shekewa haka, wai zai bugu. Ina ko bai da kuɗi ne watakila, tun da shi wani arha ba wata nan free ce, ba zai iya saya ba, na jin ya tafi free. To in kuka juya baya, to fa'alamu, ku sani, ku sani, inna ma ala rasulina albalagul mubin. Shi wannan annabi Muhammad din da aka aiko muku, ba wani ba aka ce yayi ba, shi da ma sha aka yi ya isa da sako kuram. Allah ya ce inna ma ala rasulina, abin da yake wajibi akan manzanmu shine albalagul mubin, kawai ya isar muku da sako, mabayyanin sako, kuma ya isar. So wanda ya ga dama ya ɗauka, wanda ya ga dama ya bari. Kai annabi Muhammad ba ruwanka da su, kada ka damu, ka yi iya naka, banni da su, in ji Allah. Shi yake nufi cewa ƙyale ni da masu ƙetare iyaka, ƙyale ni da masu taurin kai, za mu gamu gamuwa da Allah. Ku haka ai a irin wannan yanayin ai ba daɗi za ta yi ba, ba ta daɗi ba. Allah ka taimake mu masu ɗabi'u irin wa'annan, Allah ka taimake mu, Allah ka yaye mana, Allah ka yaye musu, ka canza musu ɗabi'un.
Allah ka sa su zama mutanen kirki, musulmin arziki, tunda suna so su zama. Dan mutumin da yake zuwa sallah kuma yana shaye-shaye, ko yana sallah yana ba za ka cewa yana so ya yi, yana so ya canza din, wataƙila bai samu dama ba. Allah ka taimake su, Allah ka janye wannan shaye-shayen, Allah ka ɗauke hankalinsu daga kan giya, daga kan caca, daga kan duk wani abu na barna. Allah ka bai da su akan sha'anin addini da kuma jin tsoronka da yi maka da'a da yi manzon ka da'a. Kuma Allah ka karɓe mu a haka nan. Allah ka tabbatar mana da alkhairi a wannan rayuwar gaba ɗayanta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Za mu tashi akan laisa alal ladina amanu wa amilu salihati junahun fi ma ta'imu idza mattaqaw wa amanu wa amilu salihati thumma taqaw wa amanu thumma taqaw wa ahsanu. Cikon maganar baya ne akan maganar shan giya, don wasu sahaban sun kai kuka cewa ya Rasulullah, to ai a cikin mu akwai waɗanda sun sha giya da daɗewa kuma sun mutu kafin wannan ayar ta sauka. To sai Allah ya sauka da wannan ayar cewa ai wanda yake ai hukunci baya hukunta mutane matuƙar wannan hukuncin bai sauka ba suka mutu. Ina wata mun gane, wato abin nan, at-taklifu, wato hukunci da zai zama wajibi akan mutum baya tabbata akan mutane sai idan dalilin hukuncin ya sauka karara a lokacin da suke raye. Amma bayan sun mutu aka sauka da wani abu, wani abu ba zai musu aiki ba su, don su riga sun tafi. A lokacin da suke yi wani abu bai sauka ba. To shine wannan ayat ta magana akai. In muka zo gobe, duk da gobe za mu rufe insha Allah tafsirin 25 ga wata, ai mun gode Allah, za mu rufe goben Allah ya kai mu. So bi iznillahi ta'ala za mu karanta wannan ayar mai bi ita kadai ko kuma aya biyu, sai mu samu matsaya inda za a iya tashi a matsaya wadda take a shekara abin nan in an zo tafsirin sati sati insha Allah. In ba wani abu sai mu rufe. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.